اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirinmu na watan Ramadan shekara 1438 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2017 miladiya. A yau insha Allahu za mu yi majalisi na 19, kuma muna cikin Suratul Baqara. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 92, yau kuma insha Allahu za mu tashi a farkon aya ta 93, inda Ubangiji ta'ala yake cewa wa iz akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa iz akhadna mithaqakum, tabbas mun riƙe alƙawarinku ku banu Isra'il, ku tina wannan lokacin. Wa rafa'na fawqakum tura, muka ɗauko babban dutse muka ɗora a kanku, muka ce khuzu ma atainakum bi quwwatin, ku riƙi abin da muka baku na attaura da ƙarfi, wato da himma da ƙoƙari wajen yin aiki da ita. Wasma'u, kuma ku saurari abin da za a gaya muku na attaura ku bi. Wato wannan aya mun fassara ta a can baya irinta. Saboda haka lokacin da suka ƙi yin imani su banu Isra'il, sai Ubangiji ta ya ɗauko ɗuru Sina, wani ƙaton dutse, sai ya ɗora shi a kansu kaman hadiri, sai ya zame musu kaman wata lema. Aka ce to ku ɗauki alkawarin za ku yi aiki da attaura, in ba haka ba za a ruso muku wannan dutsen a kanku. Shikenan kowa daga cikinsu ya yi imani, ya ɗauki alkawarin cewa zai yi aiki da attaura, zai bi ta sau da ƙafa saboda wahalan da ya gani. To amma daga baya da aka ɗauke musu dutsen kuma sai suka sake dawa zuwa ga kafurcinsu, suka saba wannan alkawarin. Wannan yana ƙara gaskanta mana faɗin Ubangiji ta'ala, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Wanda kalmar azaba ta tabbata a kansu ba za su yi imani ba, ko da za a kawo musu kowace irin mujiza, kowace irin aya, har sai sun ga azabar Allah subhanahu wataala ƙiri-ƙiri. To kaga da suka ga azabar Allah suka ce sun yi imani, amma ana ɗaukewa kuma sai suka dawo akan kafircinsu, suka ce su ba za su yi aiki da attaura ba. To wannan taurin kai kenan irin na Yahudawa. Amma suka ce mun karɓa, mun ji kuma za mu bi, amma da aka ɗauke azaban sai suka koma ruwa. To a nan Ubangiji ta'ala sai ya faɗi saɓawan da suka yi ƙiri-ƙiri ma, wa ƙalu, sai suka ce sami'ina wa asaina, mun ji kuma mun saɓa. Duk wannan bayan an ɗauke dutsen ne, lokacin da suka ga uwar bari suka ce sun yadda, amma ana ɗauke dutsen sai suka ce sami'ina wa asaina, mun ji kuma mun saɓa. Wato mun ji kuma ba za mu bi ba, mun ji wannan magana amma ba za mu bi ba, ƙiri-ƙiri suka faɗa saboda taurin kansu. Shi yasa Allah ta'ala ke jarraban su da bala'i kala-kala. To amma kaga su mumine bayin Allah, idan Allah ya ce ayi, manzon Allah ya ce ayi, cewa suke sami'ina wa atana. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ke cewa inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa atana. Wato maganar muminai in dai an kira su zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don yayi musu hukunci, cewa suke mun ji mun bi, mun ji mun bi.
Shikenan magana ta ƙare. Balarabe in ya ce maka sam'an wa ta'atan, magana ta ƙare. Wato wannan ana magana ne da usulubi irin na Larabawa. Idan ka gaya don Balarabe in ka bashi umarni ko gaya masa wani abu ya ce maka sam'an wa ta'atan, to ya yadda 100% kenan, ya ji kuma zai yi maka da'a. To shi yasa a nan mu'mini sai su ce sami'ina wa ata'na, mun ji mun bi, mun yadda kuma za mu bi abin da ka faɗa Ubangiji subhanahu wataala. Wato wannan shine miƙa wuya ɗin kenan wa Allah subhanahu wataala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowane mumini dole ya zama yana da wannan in yana son addinin sa ya tafi daidai. To sai Ubangiji ta ce wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. Wa ushribu, an shayar da su, wa ushribu, an shayar da su al-ijla, bautan dan maraki, fi qulubihim, a cikin zukatansu, bi kufrihim, da sababin kafircinsu. Saboda kangarewa Allah ta'ala sai aka sa musu bautan dan maraki a cikin wato ainihin zukatansu, sai zama kawai su suna son a bar su su bauta wa ɗan maraƙi ne, kuma suka bauta wa ɗan maraƙi. Ma'anan ushribu, ma'ana an cuɗanya zuciyansu da son bautan ɗan maraƙi ne. Wato idan kana son abu so na ƙololuwa, sai a ce an shayar da zuciyanka son wannan abu. Wato son abun ma ya kiɗi ma ka har baka da wani abu in ba tunanin wannan abun ba. Shine ma'anan wa ushribu. Ya zo a hadisi da isnadinsa bai inganta ba, hubbuka shay'a yu'mi wa yusim. Wato son ka abu yana makantar da kai kuma yana kurumtar da kai. Ma'anansa mai kyau ne. In dai har kana son abu so na ƙololuwa, to ba za ka ga aibin wannan abun ba. Shine ma'ana yana makantar da kai. Duk yanda wani yake hango wani aibi ya nuna maka, kai ba za ka gani ba. Haka nan kuma duk nasihan da za a maka da kwatancen da za a maka ka bar wannan abun, to kai kurma ne, baka jin me ake faɗa. Shi yasa idan mutum zai nemi aure, to yayi shawara kafin ya shiga. Ka yi shawara, ka yi bincike kafin ka faɗa. Amma in ka je ka fara hira da yarinya har ka kamu ta shiga ranka, to duk abin da za a gaya maka ba za a gamsar da kai ba, duk abin da za a nuna maka ba za ka gani ba, duk abin da za a gaya maka ba za ka ji ba. Kai kawai dai ka auri wannan yarinyan kawai, ka aure ta ko ma ya ne, duk abin da za a gaya maka ce maka ba ta kirki ba ne, duk ba za ka gane ba. Wani Allah ya sa masa son wata yarinya, kuma abun yana neman ya gagara, iyayen ba sa son su bashi, shi kuma yana ta cewa a taimaka da addu'a, a taimaka da addu'a don Allah, a taimaka da addu'a. Sai aka ce to shikenan dakata, yanzu za mu yi addu'a, idan wannan abu alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi, in kuma sharri ne Allah ya wargaza shi. Sai ce to ku dakata, shi sharrin kan Allah bai zai iya mai da shi alheri ba ne? Saboda haka yi addu'a kawai ya aure ta, a masa addu'a Allah bai da sharri ya zama alkhairi. To kaga wannan shine in kana son abu kenan, gaba ɗaya zuciyarka makancewa take. To shi yasa kafin ka faɗa ne za ka yi shawara ko ka yi addu'a. Amma in dai ka riga ka faɗa, za ga istihara ma mutum bai zai iya yi ba. Ya ba wa Allah zaɓi, in alkhairi ne Allah ya tabbatar da abun, a'a sai dai ta addu'a Allah ya tabbatar da abun kawai. Amma bai zai iya addu'a Allah ya zaɓa masa mafi alkhairi ba. To haka nan duk shawarar da zaka bashi bai zai ji ba. To wannan sai ya zama na in za ka yi shawara ko za ka yi istikhara kafin ka faɗa sai ka yi. Amma in ka riga ka faɗa son abun ya shiga zuciyanka, to ba abun da za ka iya yi, ka shiga la haula wala quwwata illa billah. Saboda haka su wayannan an shayar da su wato son wannan dan maraƙin, sai ya zama na baya fita zuciyansu. Ubangiji ta lace kul, ka gaya musu, bi isa ma ya amurukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Tirda abinda imaninku yake umurtanku da shi in dai kuna riya cewa ku mumine ne. Wato in dai wannan shine harka ta imani, a ce ku bi, ku ce ba za ku bi ba, kuma ku bauta wa ɗan maraƙi ba Allah ta'ala za ku bautawa ba, kuma kuna da'awan cewa ku mumine ne. Ubangiji ta'ala ce in dai wannan shine imani, to tir da imaninku, tir da wannan imani din. Saboda haka Ubangiji ta'ala a nan yana nuna cewa ba su da imani. Inda suna da imani ba za su bauta wa ɗan maraƙi ba, ba za su saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda haka idan aka ce kai mumini ne, to ka bi aikin da imani yake kira zuwa gare shi, ka yi wa Allah ta'ala da'a, shine ka tabbata mumini. Ba wai a baki ba ne ka ce ni bawan Allah ne mutumin kirki, wannan ba zai kai ka ko ina ba. Sai Allah ta'ala ce qul in kana lakum ad-darul akhirah.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Ubangiji ta'ala ce ƙul, ka gaya musu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, har yanzu ana magana da Yahudu, in kana lakumud darul akhiratu, in gidan lahira naku ne, inda Allahi, a wurin Allah, khalisatan, ku kadai, min dunin nasi, banda mutane, ku ne kadai za ku shiga aljanna, to fatamannawul mauta in kuntum sadiqin, ku yi burin mutuwa inda gaske kuke yi, ku yi burin mutuwa ku tafi aljanna in har da gaske kuke yi. Saboda haka su Yahudu abin da suke cewa nanu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ƴaƴan Allah ne ko mu ƴan gatan Allah ne, Allah yana son mu, abin da suke faɗa. Kuma suna cewa wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Suna cewa babu mai shiga aljanna sai ba Yahudi, haka Yahudu suke cewa. Nasara ma suna cewa babu mai shiga aljanna sai nasara. Allah ta ce wannan burace buracen ku ne, ku kawo hujjan ku inda gaske kuke, kuma ba su da hujja. To shine a nan Ubangiji ta ke kalubalantan Yahudu, ya ce idan kun ce gidan lahira na Ubangiji ta'ala naku ne ku kaɗai, wato aljanna taku ne ku kaɗai, wani bai zai shiga ba sai ku, fatamannawul mauta in kuntum sadiqin, ku yi burin mutuwa inda gaske, ku yi bege na mutuwa, wanda mutuwa ne za ta kai mutum mai aljanna. In baka mutu ba, ba ka shiga aljanna ba. Shi yasa ya zo a hadisi, duk mai karanta Ayatul Kursi bayan sallan farilla, abin da zai hana shi shiga aljanna kawai shine mutuwa. Ai mutuwa tana hana shiga aljanna. Idan baka mutu ba, bayan da za ka shiga aljanna. To tunda haka ne, su mutu mana, su mutu kawai su shiga aljanna, su yi burin mutuwa. To amma ba su yi burin mutuwa ba. Ai duk wanda ya yaƙinin dan aljanna ne, ai zai maza maza ya je ya shiga aljanna din. Saboda haka duk rashin tabbas ne shi yasa mutum yake tsoron zuwa lahira, saboda bai san ina ne makomar take ba. To Ubangiji ta'ala sai kalubalance su, tunda haka ne kuna cewa ku yan aljanna ne ku kaɗai banda sauran mutane, to ku yi burin mutuwa inda gaske kuke yi. Sai Allah ta'ala musu rad ya ce walan yatamannahu abadan, har abada ba za su yi burin mutuwa ba, bima qaddamat aidihim, saboda abinda hannayensu suka gabatar na munanan ayyuka da kashe annabawa da tawayewa annabawan Allah. Wallahu alimun bizzalimin, Allah ya san halin azzalumai, su ne Yahudu, ya san cewa ba su da kirki, mutanen banza ne. Saboda haka ba za su yi burin mutuwa ba, domin sun san cewa suna da laifi a wajen Allah subhanahu wataala, sun san kafurcin da suke yi, kuma Allah ta'ala ya san kafurcin nasu, zai musu mummunan sakamako ranar alkiyama. Saboda haka babu wani ba Yahude da ya burin wannan mutuwa ɗin. Kuma inda zai burin mutuwan, da zai mutu take, da take zai mutu. Abdullahi bin Abbas ya ce da sun yi burin mutuwan da sun mutu, amma ba su yi burin mutuwa ba. Wasu malamai suka ce ma'anar wannan ayan ba buri ba ne, wato ku yi kira a zo a yi tsineneniya, abun nan, a roƙi mutuwa wa dukkan wanda yake maƙaryaci tsakanin mu da ku, tsakanin Yahudu da Nasara. Idan sun ce manzon Allah sallallahu ba annabin Allah ba ne, ko kuma suka ce gidan aljanna nasu ne su kaɗai banda muminai, to a zo a yi tsineneniya da su, shine mubahala. A zo a taru, su su kirawo mutanensu, manzo Allah ya haɗu da mutanensa, a zo a ce idan gidan aljannan nan taku ne ko kaɗai, Allah ya tsinewa mai ƙarya, kuma Allah ya kashe mai ƙarya. A zo a yi wannan tsineneniyan, waye yake da ƙarya, waye yake ƙarya? Su mumine sun ce gidan aljanna na mumine ne, duk wanda ya imani da Allah ya aikata aiki na gari. Yahudawa sun ce tasu ne su kaɗai. Sai a ce to a zo a roƙi mutuwa, Allah ya kashe duk maƙaryaci a cikinsu, su zo su yi wannan. Amma wannan ɗin ma ba su iya yi ba, saboda sun san cewa ƙarya suke yi, wato ba ainihin akan gaskiya suke ba, suna faɗan magana ne kawai, farfaganda. Saboda haka sun riya su ‘ya'yan Allah ne, su masoya Allah ne, su ne kawai masu wato ainihin shiga aljanna. Saboda haka sai aka ce a zo a yi mubahala. To wannan ko in ko mubahala ne, ya yi daidai da wato kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wafdu Najran, Nasara, wato dangane da lamarin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Su Nasara Najran suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. Su kuma suka ce a'a, ɗan Allah ne, saboda girman kai da ainihin taurin kai irin nasu, ba wai ba su san cewa Hakan ɗin al'amarin yake ba. To shine a ƙarshe Ubangiji Ta'ala ya saukar da aya cikin Suratu Ali Imran, yace: faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma naftahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Duk wanda ya jayayya da kai daga yanzu, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dangane da Annabi Isa, yace wai dan Allah ne, kai kana cewa bawan Allah ne, manzon Allah ne, bayan wannan ilimin ya zo maka na Alkur'ani cewa Annabi Isa bawan Allah ne, ya ce inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyan, saboda haka shi bawan Allah ne, annabin Allah ne, Allah ya bashi Injila. Bayan wannan ilimin ya zo maka, sau ne ya zo ya ce maka san ba haka bane, to ka gaya masa ku kira ƴaƴanku, mu ma mu kira ƴaƴanmu, mu kira matanmu, kuma ku kira matanku, mu kira kawunanmu, ku kira kawunanku, wato baffanunmu da ƴaƴan baffanunmu, ku zo mu haɗu a wuri guda mu ƙasƙantar da kanmu, mu sanya la'anar Allah akan maƙaryaci. Wato su je su kira wasu. A lokacin da aka saukar da wannan ayan, manzala sa sai je kira Hassan da Husaini da Fatima da Aliyu, sai ya zo suka kewaye shi, aka yace to shi ya kirawo iyalansa da 'ya'yansa, saboda haka su ma su je su kira su zo a yi wannan mubahalan, a ce Allah ya tsine wa mai ƙarya tsakanin su da shi, su zo su kira, su zo a yi wannan tsineneniyan. To amma ba su zo ba, sun san ƙarya suke, suka ji tsoro, ba su zo aka yi mubahalan ba, sun ji tsoron wannan tsinuwan za ta kama su, sai suka ce a mu dai a zauna lafiya, za mu ba da jizya. Sai aka ɗora musu haraji, kuɗin da za su dinga biya, ba za a yaƙe su ba. To kaga a sai ƙarya suke da baki ne suka faɗa. To haka nan Yahudu a nan su ma sun ƙi su amsa, sun kasa amsawa a zo a yi wannan tsineneniyan, saboda me? Saboda ƙarya suke yi. Kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce law annal Yahuda tamannaw al-mauta lamatu walam wala ra'aw maqa'idahum minan nari. Manzon Allah ya ce da a ce Yahudawa sun yi burin mutuwa, da sun mutu take kuma sun ga wurin zaman su a wutar jahannama. Da da su yi burin mutuwan nan ko su zo a yi wannan tsineneniyan da su, da take da su mutu a nuna musu wutar su a cikin wato ainihin jahannama. Sai ce walau kharaja allazina yubahiluna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la raja'u la yajiduna ahlan wala malan. Da a ce wanda za su yi mubahala da manzala sama daga cikin Nasara da su zo a yi da su, da sun koma ba su samu iyalansu ba su samu dukiyansu ba, da Allah ya halakar da su gaba ɗayansu. To wasu malamai suka ce abin da ake nufi da tamanni a nan, wato burin mutuwa, ba burin ake nufi ba, ku zo mu yi addu'a Allah ya kashe maƙaryaci tsakanin mu da ku. Suka ce haka ake nufi, kamar yadda wannan ayan ta nuna hakan ɗin ake nufi. Suka ce saboda dalili akan wannan shine, ai burin mutuwa kan ba wanda zai burin mutuwa, ko mutanen kirki ma ba wanda zai ce mutuwa ta zo ta ɗauke shi, ba wanda baya tsoron mutuwa, ko ba haka ba? Shi yasa lokacin da aka aika wa Annabi Musa mala'ikan mutuwa, kaga dai annabin Allah ne, hadisi ne a Bukhari da Muslim, sai Allah ta'ala ya aika masa mala'ikan mutuwa ya je ya ɗauki ransa. To da ya je zai ɗauki ransa, ya ce shi mala'ikan mutuwa ne ya zo ya ɗaurin Annabi Musa ne. Musa sai ya wanke shi da mari, sai da idonsa ya faɗi, idonsa ƙwaya ɗaya sai da ya gangaro nan. Annabi Musa ya tsinke shi da mari, sai ya koma wajen Ubangiji ta'ala, ya ce ai rabbi arsaltani ila abdillahi yuridul mauta. Ya ce ya Allah, ka aika ni zuwa ga wani bawa wanda ba son mutuwa, gashi ya mare ni har ido na ya faɗi. Sai Ubangiji ta'ala sai ya mayar masa da ƙwayan idonsa, shi mala'ikan mutuwa. Wani hadisi ingantacce ne, akwai shi a Bukhari da Muslim, ba wai tatsuniya bane. Aka mayar masa da idonsa, sai ya ce to ka je ka samu bawana, shi Annabi Musa, ka gaya masa cewa ya ɗora hannunsa akan saniya, duk inda hannunsa ya taɓa akan gashin saniyan nan, kowane gashi ɗaya zai rayu shekara ɗaya. Idan ya taɓa gashi 1000, kaga shekara 1000 zai ƙara rayuwa kenan. Ka gaya masa haka. Sai mala'ikan mutuwa zo ya gaya masa, ya ce to Ubangiji ta'ala ya ce ka ɗora hannunka akan sa, wato bujumi, duk inda hannunka ya taɓa na wannan gashin, to kowane gashi ɗaya za a ƙara maka shekara ɗaya. Sai ce to ya Ubangiji, sai me kuma bayan wa'annan gashin sun ƙare, shekara ɗaya ɗaya sau adadin gashin, in ma miliyon 1 ne, shekara miliyon 1. Aka ce bayan nan sai mutuwa. Sai ce fal'ana ya rabbi, ya ce mutuwa ta zo ta ɗauke ni yanzu, tunda ko shekara nawa dai dole zai mutu ɗin, kullu nafsin za'iqatul maut. Sai ce to a zo a ɗauki ransa a yanzu yanzu nan. Amma sai roƙi Allah ta'ala, ya ce ya Allah, ka ɗan matsar da ni zuwa ga ƙasa mai tsarki, ita ce Baitul Maqdis. Shikenan sai aka tura shi zuwa Baitul Maqdis, ya zama tsakaninsa da Baitul Maqdis, aka kai shi Qudus, tsakaninsa da Baitul Maqdis bai wuce in ka wurga dutse zaka samu Baitul Maqdis ba, wannan babban masallacin.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ina can da sai na nuna muku kabarinsa a gefen hanya. Kabarin Annabi Musa alaihi salatu wasallam a gefen hanya. Saboda haka kabarinsa na can a Kudus. To kuma Kudus ƙasa ce mai tsarki wanda dukkan galibin annabawa a Falasɗin aka yi su, kabarinsu yana Falasɗin. Ibrahim Khalil badadin Allah shi ma kabarinsa yana can. Akwai wani gari da ake ce masa Khalil a Falasɗin. Khalil sunan garin, da sunan Annabi Ibrahim ne, kabarinsa yana can. Akwai kabarin Annabi Shu'aibu a kusa da Falasɗin ɗin, a abin nan a ƙasar Jordan, duk da cewa akwai saɓani haka ne ko ba haka ba ne, amma nuna wurin inda kabarin yake shine za a yi saɓani. Amma a eriyan kan kabururansu suna wajen. An nuna mana wani kabari a Jordan, aka ce kabarin Annabi Shu'aibu ne, amma inda gizo yake saƙa a Siriya ma akwai wani kabari da ake ziyarta ana ce masa kabarin Annabi Shu'aibu. To kaga wallahu alam, Allah shi ya san a ina yake. Akwai wani kabari a Ajlun, ana cewa kabarin Annabi Khidir ne, Khidir sahibu Musa, wanda ya tafiya da Annabi Musa, shi ma an nuna mana wannan kabarin, amma shi ma wallahu alam. Don Shekul Islam Taimiyya ya ce babu wanda ake da yaƙinin kabarinsa inda yake a cikin annabawa sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk sauran sai dai a yi zato kabarin wane yana wuri kaza, yana wuri kaza. An nuna mana wani kogo tsakanin Jordan da Falasɗin, aka ce wannan shine kogon Annabi Isa inda yake zama. Mun shiga cikin kogon mun fita, amma wallahu alam. Don abu ne wanda ba hadisi ba ne, ba abun nan ba, sai dai tarihi ne yau da gobe ana ziyarta, kila wani ya nuna wannan wurin, zai iya yiwa haka, zai iya yiwa kuma ba haka ba. To amma wuraren tarihi suna nan a Kudus, suna nan a Falasɗin, birjik tarihin annabawa. Lokacin da muke Jordan mun nemi mu je Falasɗin, mu je Kudus, mu ga wa'annan wuraren tarihin gaba ɗaya. Muka shirya tafiya mu da wasu ɗalibai wanda suke karatu 'yan Najeriya, mun kai wajen mutum 50. To muka nema, to babu dama. Ita Falasɗin a yanzu haka ba daula ce mai zaman kanta ba, ba ita ne za ta baka izinin ka shiga ƙasar ta ba, a'a, Isra'ila ne take baka. Sai Isra'ila ta baka izini kafin ka shiga ƙasar Falasɗin. To shi yasa ba wani ɗan Saudiya da ake bari ya shiga Falasɗin, saboda bai yadda Isra'ila ƙasa ba ce, ba su yi mata mubaya'a ba. To da muka aika abun nan fasfunan mu da komai da komai akan muna son mu je Falasɗin, mu je mu ziyarci wa'annan wuraren tarihi, sai aka dinga turo mana takardu, mu cike wannan form ɗin, a sake turowa, a sake cikewa, tambayoyi dai kala kala, kai kam sai ka ce tambayoyin lahira. Duk muka amsa musu, a turo mu sake amsa mu mayar musu. A ƙarshe sai aka turo mana takarda aka ce ba za mu je ba, ba za a ba mu biza. Muka ce me yasa? Aka ce saboda mu matasa ne, ana tsoron mu kar mu je mu tada yaƙi a Isra'ila, sai ba a ba mu izini muka je ba. To wayannan wuraren wurare ne na tarihi, idan mutum ya samu dama yana da kyau ya je wannan wurin. Duk tarihin ya dunkulu a wannan wuraren, Jordan da Falasɗin da Misira da Syria da ƙasar Saudiya da kuma Yaman. Duk tarihin musulunci a wayannan ƙasashen ne, ba za ka fita daga waɗannan wuraren ba. To shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya ce a kai shi wannan ƙasa, wanda ƙasa ce ta annabawa. Shikenan ko aka tura shi wannan wurin, Allah ta'ala karɓi ransa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da ina wajen zan nuna muku inda kabarinsa yake, wato ainihin a gefen hanya kuma ƙarƙashin wani tarin yashi ja, ya ce tatal kathibil ahmar, wani tarin yashi ja a ƙarƙashinsa wannan abun nan ɗin yake, wato abun nan kabarin yake. Wannan ayan ta yi kama da wata aya a cikin suratul Juma'a wanda take ƙara bayyana mana sababin da ya sa su wa'annan mutanen wato ba su yi burin mutuwa ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ubangiji ta'ala ya ce ka gaya musu, ya ku Yahudawa, in kuna riya cewa ku waliyan Allah ne. Wato abin da yasa suka ce su ne masu aljanna, su kaɗai wani ba zai shiga aljanna ba, saboda sun ce su waliyan Allah ne. Shi yasa Allah ta'ala ce in za'amtum annakum awliya'u lillahi, in dai kun riya ku waliyan Allah ne, to fatamannawul mauta, kai burin mutuwa. To kaga duk mai da'awan wai shi waliyin Allah ne, shi waliyin Allah ne, ya ba kansa aljanna ne, ko ba haka ba? Duk wanda ya ce maka ni waliyi ne, to ya ce maka shi dan aljanna ne. Ah, to Allah dai sa masoyinsa cikin wutar jahannama ne? Eh, bai zai sa ba. To in kai waliyin Allah ne, kai burin mutuwa mana, ka je ka shiga aljanna. Me yasa kake shan wahala a duniya, talauci da sauransu da damuwoyi, zafi rana da rashin kwanciyar hankali? Kai burin mutuwa ka je ka shiga aljanna, ka roƙi mutuwa ka shiga aljanna kai tsaye. To kaga Yahudawa su suka fara irin wannan da'awan cewa su ne waliyan Allah. Shi yasa na sha faɗa, kalman a nuna wane a ce wane waliyi ne, ita ma wannan kalman bidi'a ne. A dinga tallata mutum a ce waliyin Allah ne, wane waliyin Allah ne. Daga baya ne aka samu wannan kalman. Domin me? Domin Ubangiji ta ya nuna duk wani mumini mai tsoron Allah waliyin Allah ne, ko ba haka ba? Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Waliyan Allah ba su da tsoron zuwa lahira, ba su da bakin cikin barin duniya. Sai Allah ta'ala ya ce su ne masu jin tsoron Allah, waɗanda su ne masu imani masu jin tsoron Allah. Da ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, kaman an tambayi Allah to su waye waliyan Allah? Sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun, waɗanda suka yi imani suke jin tsoron Allah. To kaga wannan ayan ta nuna kullu mu'minin taqiyin fa huwa lillahi waliyun. Duk mumini mai tsoron Allah waliyin Allah ne. Duk mumini mai tsoron Allah waliyin Allah ne. To in haka ne, ya zaka ware wani kuma ka ce wannan wali ne, wannan ba waliyi ba ne? Shi yasa nan Allah ta ce in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi, in kun riya cewa ku waliyan Allah ne, sauran mutane ba waliyan Allah ba ne, to kuyi burin mutuwa. A sai da awan ƙarya ne, sauran ma waliyan Allah, duk wanda ya imani ya ji tsoron Allah waliyin Allah ne. Kaga shi yasa a zamanin sahabbai ba a nuna wani a ce ga wani waliyin Allah a zuwa nyanyame shi. Haka zamanin tabe ba a ware wani a ce wani waliyi ne, wani waliyi ne. A'a, kowa ma waliyin Allah ne, amma gurgudun imaninka da tsoron Allah ka gurgudun walittakanka. Haka Allah ta'ala ya tsara abunsa. Ba a zuwa a nyanyame Abubakar ana shafa jikinsa ko ana abun nan taron ruwan alwalansa, ko ya zo wanke hannu a tari ruwan, ko ya tofar da kaki a cafke a sa a baki ko a shafa a fiska, duk ba a masa haka ba. Saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ake yi wa, duk sauran mutane waliyai ne masu tsoron Allah, masu imani. Saboda haka a ware wani a ce wane wali ne ana ziyartansa, wannan bidi'a ne a addinin musulunci. Shi yasa kuma yake jawo abubuwa da yawa, har ya a dawo ana bauta masa, har ya zo shi ma yana rabon aljanna, ya ce wane na baka aljanna, wane na gafarta maka. Jama'a su kai shi su baro shi, ko a ce kai ne wane, kai kuma ka yadda kai ne wane, har a zo a ce kai ne Allah, kai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum kuma yana shiru ba zai ce komai ba saboda shi waliyi ne. Idan kuka kai shi kololuwa ma ya ga dama ya ce aljannan ma tasa ne ya riba muku. Ko ya bushi iska ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani iz annani khalifatu Tijjani mawhibatun min sayyidil adnani. Sai ce duk mai sona ko wanda ya taba gani na dan aljanna ne, saboda ni khalifan Shehu Tijjani ne. Shikenan sai ya riba aljanna gaba ɗaya da wanda ya so shi da wanda ya taba ganin sa. Kuma mabiyansa suka ƙara faɗa suka ce ko hotonsa ka taba gani ma kai dan aljanna ne. Kaga nan dukan mu yan aljanna ne gaba ɗayan mu kenan, duk da ba ma bin sa saboda mun taba ganin hotonsa. To wannan duk wahayin shedan ne. Shedan ne yake zuwa ya sa mutane, sai maimakon ka riƙe Allah, ka riƙe manzala sama, a nuna maka darajan Allah da darajan manzala sama, sai a zo ana tallata maka wani kuma ana nuna maka darajansa sama da nau'in nan. To ina zaka samu tsira? Kaga wannan akwai jahilci a cikin al'amari. To wannan Yahudu ne, duk wata bid'a da kaga ta zo a duniya, Yahudu shine tushenta. Su suka fara wannan, ai mu ne waliyan Allah, mu ne waliyan, mu ne kaza, mu ne ka. Dan kaga wata yana cewa mu ne kaza, mu ne kaza, alaman ba kaza din ba ne, ba zai kai labari ba. Ka rabu da shi kawai. Mutumin da zai nuna maka Allah, ya nuna maka hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mutumin da zaka saurara. Amma ne zai yana yabon kansa shine kaza, shine kaza, ka zo ka ɗauki albarka, ba wata albarka da zaka samu. Inda yana da wannan albarka ma bai zai tsaya yana tallata kansa ba, sai dai wani ya tallata shi. Kuma in an gane shi ma buya zai, kamar yadda Uwaisul Qarni ya buya, ya bar ƙasan Yaman har mutu, Allah ta'ala ya ɗauki ransa. To shine a nan Allah ta'ala ya ce ka gaya wa Yahudawa, idan har kuna riya cewa ku ne waliyan Allah ba mutane ba, sauran mutane ba waliyan Allah ba ne, ku yi burin mutuwa. Sai Ubangiji ta'ala ya ce ba za su yi burin mutuwa ba saboda sun san ayyukansu munana ne, kuma Allah ya san halin azzalumai masu sabawa Allah subhanahu wataala. Sai kuma ya ce mutuwan nan da kuke gudun ta ba ku tabbatar kuma za ta same ku. Duk inda kake, aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kake, duk inda ka buya, ko a kogo ko a saman beni, mutuwa sai ta je ta ɗauke ka. Allah ta'ala ce mutuwan nan za ta haɗu da ku, sannan Ubangiji subhanahu wa sannan a mai da ku zuwa ga Allah ta'ala masanin gaibu da abin da yake nasarari, ya ba ku labarin abin da kuke aikatawa, ya ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Saboda haka idan ka mutu, Allah ta'ala sai ya baka labarin wannan ƙarya da kake cewa kai masoyin Allah ne ko kai waliyin Allah ne. Ka bauta Allah, ka ji tsoron Allah. Ubangiji ta'ala shi ya san waye waliyin Allah. Wala la tuzakku anfusakum ko huwa alamu biman ittaqa. Kar ku tsarkake kawunan ku, Allah ta'ala shine ya san mai tsoron sa, shi ya san waye mai tsoron Allah. Don manzo Allah ya ce attaqwa hahuna, Attaqwa hahuna, yushiru ila sadrihi thalatha marrat. Manzo Allah yana nuna kirjinsa sau uku, yana cewa tsoron Allah a ƙirji yake, tsoron Allah a zuciya yake. To saboda haka ƙarya suke.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا.